Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, da yake babana umarni ya bani, ba zan ki ba, dole sai na sadar da umarnin da malam ya bani. Tunda al-aslu fil amri yufidul wujub idza jaa mimman alak. To, ina fatan Allah ya saka wa babanmu da alkhairi, kuma Ubangiji ya ƙara sanya masa ikhlasi, ya kuma ƙarfafe shi duniya da lahira. Wallahi ba don malam ya ce in ce wani abu ba, ban san akwai wani abu da malam zai faɗa kuma ni in ƙara cewa wani abu ba gaskiya. To amma tun da ya umarce ni, wajibi ne in binciki wani abu ko yaya komai ƙanƙantarsa. Na fara bibiyar karatun tun na gida har na taho hanya, wani ɗan uzuri ne ya tsaye da ni saboda shirye-shiryen tafiya. Da malam yake magana akan ya kamata a ce in so samu ne da malamai suna da wani abu na musamman daga baitulmal, ballantana ma kuma a ce daga wajen mutanen da Allah subhanahu wataala ya wadata kuma suka zama su ma jagorori ne a cikin al'umma da arzikin da Allah ya ba su. Wannan haka ake tun daga lokacin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, bayan daular musulunci ta zauna an samu kuɗi. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne kawai malamin al'umma. A lokacin sayyidina Abubakar an ƙarasa ɗora mutane akan tafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Sayyidina Umar aka fara sanya abubuwa, gwamnati ta fara ɗaukar seti na jagorancin mutane waɗanda ba a yi musu wahayi. Ya zama aiki da wahayi yakan kama da fahimtar wahayin sosai daga lokacin Sayyidina Umar. To haka har zuwa lokutan da aka tabbatar da ƙa'idoji na ilimi suka zama ƙa'idoji. Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu shekara ta 220, wanda ɗaya daga cikin manyan malaman duniya ne, wanda Ishaq ibn Rahuya yake cewa gaskiya Allah yana son gaskiya, kuma gaskiya ita ya kamata a faɗa. Abu Ubaid a'lamu minni wa min ash-Shafi'i wa min Ahmad ibn Hanbal.
Ya salam.
Yace Abu Ubaid ya fi ni ilimi, ya fi Ahmad, ya fi Shafi'i. Kowa ya san waɗannan manyan malaman. To talaka ne, yana rayuwa a Marwa, yana yin rayuwa irin ta almajirai. To a lokacin sai Tahir ibn Hussein, Amir Khurasan, kuma al-Mujahid al-Kabir, kamar yadda Zahabi ya tarjama sa a cikin Siyar A'lam an-Nubala, sai hanya ta kawo shi zai tafi jihadi, sai ya da zango a garin Marwa. To malami ne kuma khatibun mufawwah, kamar yadda Zahabi ya sifanta shi a cikin Siyar. To sai ya ce ba zai bacci ba, a samo masa malamin da za su yi hirar dare. Jihadi za a tafi, amma kuma ana buƙatar wanda za a tattauna matsaloli na ilimi. Suka ce to gaskiya mu anan sai dai malamin da yake koyar da yaran mu makarantar allo, saboda ba san kimarsa ba, a ƙauye yake. To sai aka izo masa, an yi Hausar Sakwata, aka izo masa malam Alƙasim ibn Sallam. Suka zauna suka shiga fannin Ƙur'ani, sai ji tun da yake a rayuwarsa bai taɓa karantawa ko ya ji da kunnensa wanda ya kai shi ƙwari a ilimin Ƙur'ani ba. Kowa ya sa Alƙasim ibn Sallam a Ƙur'ani hujja ne. Sannan aka zo batun riwaya, a nan ma ji tun da yake a rayuwarsa bai taɓa jin mutum irinsa ba. Aka zo fannin lugha, aka zo fannin aƙida, ko ina sai ya ga shi wannan mutumin ƙurewa ne. Washe gari sai ya tattara manya-manyan Marwa gaba ɗayansu, ya rufe su da faɗa, ya ce yanzu kuna da malami irin wannan, amma ba mu sani ba inda muke kai can kutur da abin da kuka aikata. Sai ya ce to yanzu jihadi za mu tafi, ba za mu tafi da kai ba saboda ba mu san yadda za ta kaya ba. Sai ya ɗauko 10,000, asharatu ala, kamar yanzu a ce ka ɗau miliyan 100 ka ba mutum. Ke yasa ba sa cewa dirham ko dinar, saboda kuɗin suna da yawa, maƙudan kuɗi. A ce kawai sarki zai wuce ko gwamna zai wuce ko shugaba, a ce to ga wannan miliyan 100 ce, a ɗan duba a yi wani abu da ita kafin mu je mu dawo, in mun da za mu ga me za mu maka. Ya tafi jihadin, Allah ya masa fatahi, ya samu nasara. Kan ya dawo shi Abu Ubaid ya gama littafin sa Gharibul Hadith, wanda ya yi wata gwaninta da ba a taɓa yin irinta ba. Duk wani abin da ya shafi ahadith na sifat bai fassara su bai ce saboda wannan mahallu hal wahayi walaysa ra'ayi.
Allahu akbar.
To da Tahir ibn Hussein ya zo ya bashi littafin, ya juya ya gani, ya ce barinka a ƙauye zunubi ne.
Ya salam.
Saboda haka tattara ina ka ina ka, ya tattara ina sa ina sa, ya mai da shi Khurasan headquarter.
Kuma ya sa masa wannan 10,000 yana bashi duk wata. Sanadiyar arzikin da ya samu kenan shi Alkasim ibn Sallam Abu Ubaid, Allah ya ji kansa da rahama, wanda kuma wannan arzikin ya taka rawa sosai wajen ƙara bunƙasar iliminsa. Kowa ya san Imamu Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab, lokacin da yake Hijaz, Malamin Malik, malamin Malik wanda shi kadai gayya.
Malamin Bukhari.
Wa qala Malik rawa az-Zuhri 90 fardan kulluha qawi. Ba taba wannan a hadisi ba sai shi. Zuhri ya rasu 124 ala sahih. Allah ya ji kansa da rahama. Da matsi ya dan shiga matsi na rayuwa, sai ya tattara inasa inasa, sai ya tafi Sham, Darul Khilafa. To da ya tashi sai tafi masallaci, sai ya samu ɗaliban Qabisa ibn Zu'aib. Shi kuma Qabisa a lokacin shi ke mazaunin kaman wazirin Abdul Malik ibn Marwan, al-Khalifatul Amawi. To da ya je sai almajiran suka tambaye, suka ce, kaifa daga ina? Yace daga Madina nake. Ya sunanka? Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn al-Harith ibn Zuhra ibn Kilab az-Zuhri al-Qurashi. Tace nasaba mai daraja, ka haddace Qur'ani? Yace eh. Kana da masaniya akan mas'alar Ummu Walad idan mai ita ya mutu game da rabon gadon ta? Yace ƙwarai. Sai suka ce to riƙe, malamin mu an bashi cigiya, Amirul Mu'minin yana so a nemo masa athar akan mas'alar, an rasa. Sai ga Qabisa ya zo, yana zuwa suka introducing Zuhuri, ya ji daɗi, ya munna, ya farin ciki, ya masa tambaya, ya ce kana da bayani akan matsalar? Ya ce to ka jira gobe mu tafi wajen Amirul Muminin. To ya ja shi suka tafi wurin Abdulmalik ibn Marwan, suka je suka tarar da shi da mushaf babba yana karatu. Fa amara bil mushafi fa rufi, ya ce ga malamai sun zo, a aje Qur'anin. Aka gaisa, ya ce me ke tafe da ku? Ya gabatar da Zuhuri. Da ya gabatar da Zuhuri sai ya ce masa ka haddace Qur'ani? Ya ce eh. Kana da masaniya akan rabon gado? Ya ce eh. Me zaka ce mutumin da ya mutu ya bar matarsa da mahaifiyarsa da mahaifinsa? Sai Zuhuri ya mata rabo, normal rabo, ba irin rabo na mas'ala umariya ba. To da yake shi ma malami ne na yankan shakku, sai ce to kayi daidai, amma ba haka ake rabawa ba. Sai ya gyara masa. Sai ce kana daga ina? Ya ce daga Madina. Ya ce ina Sa'idu? Ya ce yana lafiya. Ina wane? Duk ya tambayi manya-manyan abokansa, saboda shi ma Abdulmalik babban malami ne, shi ne Amirul Mu'minin. To sai ya ce masa kana da wani abu game da abin da ya shafi matsalar Ummu Walad? Ya ce eh. Ce haddasani Sa'id. Sai ce tsaya, yana ina? Qala haddasani wa duk malamin da ya faɗa shi kuma abokinsa ne. Sai da ya gama ya kawo masa athar ɗin. To sai Zuhuri ya ɗan yi ci da zuci, saboda kyakkyawan zaton da yake da shi cewa manya suna girmama malamai. Sai ya ga kamar za a tafi ba a ce masa komai ba. Sai ce to Amir, idan Amirul Mu'minin ya ga zai sadar da zumunci na, ina da buƙata. Ya ɗauka ya ce wani irin mutum ne kai? Ya kalli Zu'aib ya ce haka ka zo min da wani mutum mai tambayar mutane, bace min daga gani. To sai Zuhuri ya ji kunya, ya ji ba daɗi. Shi kuma kama Abdulmalik yana ganin girmansa da yadda yake alal jadda, ai ba sai an tambaye shi ba irin wannan, tare da cewa kuma ba ƙarara ya fito ya tambaye shi ba. To bayan sun fita sai Kabisa ya kira Zuhuri, kaga yadda malaman ma suka san darajar malamai. Ya ɗauko riguna masu kyau ya bashi, ya ɗauko kuɗi ya bashi, ya ce ka yi gaggawa, da ka sani ai da ni ka gaya wa in gaya za a yi. Ya ce amma ka je zan neme ka. Bayan an kwan biyu sai ya kira shi, ya ce mu sake tafiya. Suna zuwa suka je gaban Abdulmalik, sai ya hana Zuhuri magana, shi sai ya magana. Ya ce wannan kuna da dangantaka da shi, kaza da kaza, ya masa bayani na falalarsa. Sai Abdulmalik ya girgiza kai, sai ya ce to ina kake so a kai maka albashinka, a mayar da shi Madina ko a bar shi a Darul Khilafa? To kai ka sa ce da ka ɗauka a state government da ka ɗauka a federal government. Sai ya ce ina so a bar shi a cikin diwanu Amirul Mu'minin. Sai ya ce to a sa masa. To asalin arzikin Zuhuri kenan, har ya mutu a cikin arziki yake. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, bai taɓa zakka ba ta taɓa hawa kansa ba, saboda idan aka jinƙa masa kuɗin kafin wata ya zagayo kuma ya rabar, ya sanya su a cikin hidimar al'amuransa. Wannan kaɗan daga cikin abin da ya kamata mu ƙara sani na nassi, ko kuma in ce na dalili wanda yake nuna maka cewa magabata a baya sun kula da malamai. Wannan shi ya ba malaman dama suka yi abin da mu kuma har yanzu yake amfana mu. Allah ya ba mu ikon wa'azantuwa, Ya kuma ba mu ikon ɗabbaƙawa. Shi ko malam, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya shiga cikin al'amuransa, Allah ya sanya masa ikhlasi, da mu da shi gaba ɗaya Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya maida mana malam gida lafiya. Allah ya bashi ladar wannan jihadi na karantarwa da yayi. Allah ya kiyaye shi a gabansa da bayansa, ya sa ya tarar da iyalansa cikin amincin Allah. A isar da gaisuwar mutanen Sokoto zuwa Kanawan Dabo baki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mu haɗu gobe don rufewa insha Allah.